Idan murnan aihuwar Annabi musulunci ne, yanzu har a tsaya ana lalume? Yanzu bai kamata a buɗe mai sura sukutum da guda ba? Bai kamata aya ta bullo ƙololo ta yi bayani a kai ba? Kuma duk yadda kake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kai na Fatima, ka kai na Aisha, matansa ba su taɓa cewa mu haɗu mu yi murnan haihuwar mijinmu ba. ‘Ya'yansa ba su taɓa haɗuwa suka ce mu yi murnan aihuwan babanmu ba. Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Usman ba su taɓa haɗuwa suka ce mu yi murna. Don Allah, kai a tunaninka wannan abun daidai ne waɗannan duk su ƙi? Wannan abun a ce maka na rubuce, na rubuce, a yi shi, a yi shi, a yi shi. Ya za a yi dalilin maulidi ya ɓuya? Ya za a yi ya ɓuya? Bai kamata ya ɓuya ba, domin babban al'amari ne. Bai kamata ya ɓuya ba. Babu ne kawai a musulunci, babu ne. Saboda ka inda za ka saurari jawaban maulidi guda 10, za ka ji kowane taro abinda suke hujja da shi akan maulidi daban da na waɗancan, waɗancan daban da na waɗancan. Kuma a ce maulidi addini ne, mu a ce ba mu yi, a ce ba mu yi masu gir, a ce maulidi addini ne, a ce ba mu yi. Ya ce mu ɗangale wandon mu, mun ɗangale. Wallahi Annabi ko fan ya ce mu fito da shi, wallahi da fan da mu fito, wallahi na. Amma a ce murnan aihuwansa ya ba da izini a yi, a ce ba da mu yi ba, ai bai kamata ba. To babu ne, babu ne, babu ne. A Ahalari babu, Izziya babu, Ashmawi babu, Risala, duk littafin da ka buɗe babu. Ka taba ganin wani wadda ya je ya buɗe littafi a gaban malami zai karatu aka ce mishi ga fasalin maulidi? To kai ka yi tunanin shi mai Ahalarin bayi son Annabi ne da bai kawo ba? Mai Izziya, mai Risala, duk masu littattafan nan ba su son Annabi ne? Ka san cewa suke saboda ba maulidi mu makiyan Annabi ne.
Shi yasa lokacin da muke musu da waɗansu yan uwa kan batun maulidi, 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 muka ce duk abu ne mai sauƙi. Da Ahlari da Ismawi da Izziya da Risala da Askari da Muktasar, duk littattafai ne na koyan addini. Mu da ku duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su. Amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba. Ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa, shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta, ba su san fallan maulidi ba, da haka ba su kawo shi ba, ko kuma me, ko kuma maulidi ba addini ba ne, da haka ba su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya. Mantuwa suka yi gaba ɗaya, ilimin su ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi, a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini ba ne, da haka ba su rubuta shi ba. Kaga shi dole ne a nemi ɗaya daga cikin biyayi, dole ne. Wannan shine hanyar tattaunawa. Wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin. Ɗaya ne daga cikin asalai na jadal, na tattaunawa tsakankanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wane, kai ka ki wane, suka ce ni ba kinsa nake ba. Ba ka son wali, suka ce ni ba na kin kowane wali. Wallahi tallahi ina son wali, kuma ni ba na inkarin karamarsa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama, ba na inkari, ba na masa hasada karama da Allah ya bashi, Allah ma ya ƙara masa wata ɗoriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewarsa wali ba ne ba. Kuna barin babin da ake musun, kun bar filin dagar, kun shiga wani wuri daban. Ba wannan ne filin dagar ba, ba shine filin faɗan ba. Maganar ba wai karamarsa bace ba, yana da karama na yadda, shi wali ne duk na yadda. Amma maganar abishi, waye ya ce abishi, nan ne inda musu yake. Wane ne ya ce abishi, nan rikicin yake. Ni na da shi wali ne, amma ni Annabi zan bi, ba zan bi shi ba. Shikenan. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali ba ne ba, wali ne, Allah kara masa karama, na yarda da shi. Amma abin da yake faruwa shine, na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira shekara ta 1150.
Wato kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan Annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa waliyi ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1040 da wani abu, da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi hajji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wadda Annabi ya koyar, ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka bi ba, dan lokacin ma ba haife shi ba, addinin su yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki ya ce sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga inda rikicin yake kenan. Da haka idan gurin idan kana son a zauna lafiya, ka daina ba ruwanka da wali. Duk waliyai bayan Allah ne, mun yarda da su, waliyai ne, ko mun yarda suna da karama, amma biyayyawa aka ce abi Annabi, aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi Annabi ba ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wanda ba ba zai shiga aljanna ba, mu je. Kaga wannan magana ce ta gaskiya guda ɗaya. Sai in kawo maka dubban mutanen da basu bi shi ba kuma ka yarda da su. Ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad bin Hanbal, duk basu bi shi ba. Shi wannan wali wana ba su san shi ba ma, dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba. Kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne, ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna, ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi ɗin kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za a shiga aljanna? Kaga a nan gurin inda malaman za su yarda a riƙa tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu faɗa, babu wane kaza ne, wane kaza ne, to da shi kenan. Kar a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah sa mu gane. Ma sai da mun daɗe dan ja aya ta gaba mu ji. Qul la ajidu.
لا أجد فيما أوحي إلي.
Abin da tsantsar bid'a ne tun farkon shi, ba shi da asali gaba ɗayan shi, kamar maulidi. Asalin shi babu asali, babu inda za a ce gashi a nan ne sahabbai ko Annabi ko tabi'ai suka yi shi. To wannan tsantsar bid'a ce. Sannan na biyu, akwai abin da yake yana da asali, amma idan aka zo sai a gurɓata shi ta hanyar ƙara shi fiye da yadda ake so ko kuma rage shi daga yadda ake so a kai, kamar zikiri. Zikiri yana da asali birjik, gashi nan a cikin Alkur'ani Allah yana ta umarni da zikiri. Inda Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi zikiri, to ka bar mutane su yi zikiri, karka ce musu su yi ƙafa 10. Kana cewa su yi ƙafa 10, to cewa su yi ƙafa 10 ɗin shine bid'a. To shi suke kira albid'atul idafiyya. Asalin abin yana da asali, amma an ɗauko wani abu ne an makala mai. To yaya za a yi wannan abin ya fita daga tsarin bid'a? Shine a cire abin da aka makala mishi, a bar shi kamar yadda Allah ya bar shi. Da nan ne sai malamai suka ce a ƙarƙashin haka, duk abin da ya zo sake babu ƙaidi, in ka ƙayyade shi to ƙaidin bid'a ne. Duk abin da ya zo da ƙaidi, in ka buɗe shi to buɗewar bid'a ce. Ku karanta littafin Al-I'tisam na al-Imam Shatibi Al-Gharnati. Wannan littafin yau wajen shekara 800 da rubuta shi, kuma ba Malike ne rubuta shi, tsarki ya tabbata ga Allah. A musulunci ba a samu littafin da yake da ƙa'idoji na yadda za ka iya fahimtar menene sunna, mecece bid'a irin wannan littafin ba. Ba Maliki ya rubuta shi. Na biyu, littafi mafi girma da ya fi faɗa da bid'a a musulunci, wanda yake kawo rassanta yana bayani, wancan yana bayanin qawa'idul bid'a, wannan yana bayanin ainihin tafri'i, ya ce maka kaza bid'a, kaza bid'a. Littafin Al-Madkhal na al-Imamu Ibn al-Hajj, ba Maliki ne.
A daidai lokacin da Malikiya suka fi kowa faɗa da bid'a a duniya, a daidai wannan lokacin Malikiyar Najeriya sun fi kowa sha'awar bid'a.
Ranar Maulidi ta zo, me za mu yi? Na ce iyakan tambaya na kenan. Na ce kada kuma a fita Ƙur'ani ko hadisi, tunda ka ce addini ne. In ranar Maulidi ya zo, sai ka gaya mai dami. Za mu zagaye gari ne? Za mu karanta tarihin Manzon Allah ne? Zikiri za mu yi ta yi? Ɗaya abin, amma abin da shari'a ta ce ba manzon Allah ya faɗa, wallahi bai bada amsan ba har aka tashi. Sai jumping ya fita wani guri, na dawo da shi ya fita, har aka tashi bai amsa ba. Shi ne da aka bani lokaci ne magana ce, to wallahi kaga wannan tambaya, idan Tijjani zai dawo bai sai amsa ta ba, inda ya yarda da Maulidi bai sai amsa ta ba. Ibrahim Yas inda ya dawo, inda yana Maulidi, wallahi bai sai amsa ta ba. Haka kuma aka tashi bai amsa ba. Kuma har yanzu ku tambayi Rasul Jarima, bai sai amsa ba. Kalubale ne gare su. Tambaya ɗaya tak, wallahi ina tambayi sun kai 10, amma ni na san ɗayan nan ta wadatar, ɗayan nan ta wadatar. Har aka tashi bai amsa ta ba. Babban tarnaki ne. Kuma na ce ai addini, na ce ai manzo Allah ya kawo sallah. Da ya kawo sallah, kawai cewa ku je ku yi ta sallah da ku ga dama? Bai koyar ba yadda za a yi ta. Ce manzo Allah ya zo da aikin haji, aikin haji cewa kai kowa je aikin haji yadda ya ga dama? Ai da ya zo da zakka, cewa kai ka je ka bada abin da ka ga dama? Tunda ibada ne da manzo Allah ya koyar, to maulidi ma in kun ce ibada ne, ya ya koyar? To amsa fa babu ita har yanzu, kuma babu ko wallahi ba babu ita. In ko manzo Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi, gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da ra'ayi da kafa da aka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kafar ma da aka ɗan shi gingita, da in ka fito abin da zaka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai abuji kalmar maulidi ba ma, kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu yan bid'a ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Yawa, yawa, don maulidi, don kashi yana da babi, don kashi yana da babi. Amma wallahi maulidi babu babin a duk littafin fiqh Malikiya ba suke suna binta, babu babin. Littafan hadisai gaba ɗaya ba wanda ya kawo babin maulidi, amma sun kawo babin kashi. Ko ba gaba ne? Yawa, eh, sosai mana. Na'am.
Ai malam, wannan tambayan ba wai wannan kamar taɓa yi ba.
Eh.
Ai in baka manta ba, shekarun baya.
Eh.
Shi ma Ra'asul Jarima din.
Ra'asul Jarima an masa wannan tambayan.
Aka ce ya faɗi kai kasan maganar kaifiya.
Kaifiya ce, na sani.
Aka ce ya faɗi kaifiyan da za a yi maulidi.
Eh.
Kace har an taɓa sa kuɗi ma.
Kuɗi ma mun saka.
Aka ce duk in wanda ya faɗi kaifiya.
Ga kuɗi ya zo ya ɗauka.
300,000, bari manta ba. Aka ya zo ya karɓi 300,000.
To ai kaga rashin kaifiyin yasa kowa yake tsiyarsa. Wani ya zo da kura, wani ya zo da biri yana zaga gari, wani ya rumfa akan Keke NAPEP yana zara idanu yana haka haka. Ba abu ɗaya tak da ka tambaye shi, kawo min nasi daga wajen manzon Allah da ya ce ayi wannan, kawo min nasi daga wurin Allah, babu. Sai abin ya zama hayaniya, ɗirkaniya, shirme kawai, iskanci. Kowa abin da ya ga dama yake. An taɓa yin wata ibada babu kaifiya? Ba yadda aka ce a yi ta, kawai kowa abin da ya ga dama yake yi. Wa alaikum salam. Na'am malam. Na karanta littafi, eh, na yi bayani. Wa wanda zai zo a kai ba za su zo ba, kai ƙarya ne, ba mai zuwa kai, ba mai zuwa a kai, ba nan, ba mai zuwa, a ba mai zuwa, a ba mai zuwa. Yawa, a yanzu ni da dan je in yi darasi a Isha FM, ka gane, in sa wani littafi ba dan dariƙan da zai shigo, saboda kai ya san gidan mai babban sanda, ba zai shigo ba. Da aka tura wannan ya almajirin rasa jarima, wallahi yana gani na rikicewa yi, yace in aka banni ma na yi magana Allah isa bai yafe ba. Kwanan nan da kai sati ba aka yi da shi, shi mai gabatar ya ce maganan malam ne ba ka so, ya ce eh, ai na san shi, ko ya san aka yi, aka yi, aka yi, wala sai da kyarkyare da dariya, ta ce to yayi daidai. Kai ƙarshe ma sai ya tafi. Bayan ya tafi ya sake dawowa ya ce ni ban kaban malami zai magana ba, Allah isa. Sam bai yadda ba. Yawa, Allah ya zama ka malam, bismillah.